لا يزيد في ملكه حمد الحمد ولا ينقصه جحود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تدوره معصية ما أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يسئره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل ولسانا عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء على الطريقة الواضحة الجراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، يا إن uwa musulmin Agege a nan Lagos, Lagos State, Nigeria, da sauran musulmi da suka zo daga wa'yan wurare, baƙi da 'yan gida, muna muku gaisuwa ta Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 12 ga watan Muharram, hijira ta shugaban musulunci sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1420, wanda yana daidai da nawa? 28 ga watan huɗu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 1400 a 1999. Muna fata wannan haɗuwa da muka yi Allah ya sa mata albarka. A wannan haɗuwa ta zama ta ƙarshe ga wannan karo, wala Allah ta ƙarshe kuma sai ranar tashin alkiyama. Saboda haka muna gabatar da addu'a ta rahama da kuma sakawa da mafificin alhairi ga wanda ya shugabanci wannan tafiya namu gaba ɗaya, shugaban Lagos Alhaji Abubakar Gambo, da kuma shugaban a wannan shiya Ustaz Abdullahi, shugaban Agege, wanda shine dalilin zuwan mu Lagos gaba ɗaya har muka samu ka tafi wa'yansu wurare wa'yanda ba wa'yannan ba. Adamu Yusuf ba? Ɗaya haka ne. Ustaz Adamu Yusuf, shugaban Agege, afwan. A'a, kun shiga gaba ne ai. Malam Adamu ba shine shugaban Agege ba? Waye shugaban Agege? To ba sai a ƙyale ni ba tunda ban yi kure ba? A baya ga haka muna addu'a ga wanda ya ɗauki ɗawainiyar ba mu masauki a tahowar da muka yi, shine Alhaji Umaru Shagari Shagarinka. Saboda haka a ƙarshe Ba za mu manta da wanda ya ɗauki jagoran tahe-tahe da mu ba nan da nan, shine Ustaz Adamu Yusuf Saktare na Lagos State, da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya waɗanda suka ɓata lokutansu da sana'o'insu domin ganin cewa irin wannan ɗawainiya ta samu karɓuwa har zuwa yau. Allah shi biya mu da aljanna baki ɗaya. Allah mai girma ɗaukaka, da sauran waɗanda ba mu samu dama ambatowa ba duka, Allah ya samu ga fuskokin juna cikin gidan aljanna. Sai dai komai ɗan adam ya yi, ma damar ba mutuwa ya ba, Allah ya karɓi aiki, to akwai saura. In dai mutum ba mutuwa ya ba kuma Allah ya ce ya karɓi aikinka, to wallahi akwai saura. Don haka darasinmu na yau zai fara da 3 times 3 is equal to what? Not 6. 3 times 3 is equal to what? 9. Akwai wasu pillars, wasu gadoji waɗanda ke ga duniya, waɗanda in ba Allah ya tsare ba, kowace gada ta karye za ta faɗa ramin jahannama da kai. Tare da fatan Allah shi mana kariya ya ba mu ikon kiyaye. In ba ku wa'azantu ba, wani wa'azi za a yi muku? Cikin waɗanda sun ka mutu waɗannan shekaru, akwai mutumin da ya mutu ya ba kuɗi biliyan 400, biliyan 400. Duk ɗan Najeriya na iya samun miliyan 10, har da wanda a cikin ciki, in an bashi miliyan 10 ba ta karewa. Ya mutu ya ba su. Na tafi har gidan da ya gina cikin garin Abuja. Wannan alaramma da ke karatu yanzu ya ga gidan. Gida yasa an ka gina mai, yana kurkuku, yana niyya in ya fito sai an tsaya an yi fati cikin wannan gidan, sannan ya wuce gida ne. Daga sai kurkuku ya wuce lahira. Na farko, a Suratul Qaf, Allah mai girma ɗaukaka ya ambaci yawan wa'azi da kuke zuwa. Allah kuma ya ambaci makaranta da kuke zuwa da masallaci da gawawwaki da wa'azoza daban-daban da halittu iri-iri waɗanda kuke gani, dukkaninsu wa'azi ne. Amma Alkur'ani baya zama wa'azi sai mutum ya kammala sharaɗi uku na farko daga cikin tara ɗin nan. Shi yasa yake cewa inna fi zalika.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Allah mai ya ce inna fi zalika, hakika cikin abin da Ƙur'ani ke bayani yau da kullum da abin da masu wa'azi ke faɗa gaba ɗaya, Allah mai girma ɗaukaka ya ce la zikira, lallai wa'azi ne. Alƙur'ani wa'azi ne, abin da malamai ke faɗi wa'azi ne, amma da wanda ya kammala sharaɗi uku. Sharaɗi na farko, liman kana lahu qalbun, ga wanda adda zuciya alhairi ba zuciyar sheri ba. Idan cikin zuciyarka akwai munafuci, ko an karanta Ƙur'ani ba ka gane komai. Idan cikin zuciyarka akwai hasada, ko an karanta Ƙur'ani baya yi maka amfani. Idan cikin zuciyarka akwai munafuci, idan cikin zuciyarka akwai shirka, Ƙur'ani baya yi maka amfani. Wannan shi a dalilin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna fil jasadi la mudgha, lalle cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat salahat jasadu kullu, har in wannan tsoka ta yi kyau ta gyaru, to duk jiki gaba ɗaya zai yi kyau. Wa idza fasadat, idan wannan tsoka ta lalace, ta tarwatse, ta tambaɗe, ta rasa basira, ta rasa tunani, ta rasa hankalta, to duk jikin ɗan adam gaba ɗaya ya lalace. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, kamar ya ce keep quiet, wa hiyal qalb. Annabi ya ce ita ce zuciya. Wannan zuciya, malamai sun yi bincike, shin hankali na ɗan adam daga ina yake? Shin hankali daga ƙwaƙwalwa yake ko kuwa asali daga zuciya yake?
Masu bincike philosophers suka ce tunda annabi ya ambaci zuciya a haka, kuma ƙur'ani ya ambaci zuciya farkon tsari na mutunci gyaruwar ɗan adam, kenan ƙwaƙwalwa ma zuciya ke bata umarni, kenan hankali daga zuciya zai fara zuwa, sannan ƙwaƙwalwa ta karɓa, sassan jiki su samu baki ɗaya. Wallahu a'lam. Ɗan adam yana iya zama na ƙwarai a lokacin da zuciyar shi ta gyaru. Idan zuciya bata gyaru ba, al'amari ya lalace. Wannan shine fassara na farko, gyaruwan zuciyarka kafin duk jikinka ya zama na ƙwarai. Na biyu, au alƙasam'a, bayan ka zo wurin wa'azi, ka halarci wuraren wa'azi, ko da zuciyarka babu munahuci, zuciyarka babu kafirci, zuciyarka babu annamimanci, zuciyarka babu hasada, ba za ka gane komai ba a cikin abin da mai wa'azi ya faɗa, sai in saurarenka ka jefa shi. Shine fassara alƙasam'a, sai in ka jefa saurare. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, ko da zuciyarka ta ƙwarai ce, da ka zo wa'azi kuma ka yi shiru ka saurara, sai in ka kammala sharaɗi na uku, wa huwa shahidun, a iske zuciyarka tana halarce ga abin da mai magana yake magana. Wannan shi yasa idan ka zo wurin wa'azi, alhali a gida matanka ‘yar bala jaguta, ya ce mutunci ce, kuma ranar ɗakin ta kwana yake, kana tunanin in an tashi da wa'azi yau ɗakin ya uku bala'i za a kwana, akwai jidali yau. To za ka iske wa'azin da aka yi, in ka samu 1/3 cikin wa'azin ka yi arziki. In ma ba Allah ya tsare ba, ba mamaki sai an tashi da wa'azi gobe wani ya tare kai ya ce jiya mai wa'azin nan ya ce kaza, sai ka ji ya ce a wallahi ina nan, bai ce haka nan ba. Gashi ko ya faɗi, ga ka zaune ya faɗi, amma baka cikin wa huwa shahidun, kana can kana tunanin ‘yan uku bala'i, sai an kawo kasi ansa sai ka ce o gaskiya da kuwa, saboda lokacin da ake magana baka cikin nutsuwa. Shi yasa a sunnance a hadisin Abdullahi bin Umar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka samu ko a Riyadu Salihin ko ka samu Zadul Ma'ad, idan aka halarto da abinci ga yunwa ta yi tsanani a kanka, ma'aiki ya sunnanta ka dakatar da abincin nan har ka dakatar da sallan nan har lokacin da ka ci abinci ka rage ƙarfin yunwar da ke wahal da kai, a lokacin ka je ka yi sallah. Saboda me? Alƙur'ani bai haɗuwa sai an kammala ƙa'idan nan uku. Mai sallah kuma alƙur'ani zai iya karantawa. Allah shi ba mu dacewa. Sai uku na biyu. Uku na biyu su ne a jikin aya ɗaya, waɗanda yake komai za su yi shi, amma ba don neman yarda Allah ba. Su ga suna aikin da ake so a yi, amma ba saboda kwaɗayin Allah shi yarda da su ba. Wannan shine fassarar wa man kana yuridu al-ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa'annan su ne kaso na biyu. Man kana yuridu al-ajilata, duk wanda ya tashi zai yi aikin ibada, wala Allah mai wa'azina, wala Allah Alaramma ne, wala Allah mai kuɗi ne ya tashi zai yi wani aikin addini, ko ya tashi zai yi wasu ayyuka na ibadat, wala Allah liman ne ke ba da sallah, wala Allah dan agaji ne ke taimaka ma jama'a, wala Allah kai ne da ka zo sauraron wa'azi, oho, amma kai aikin da kai kana da wata manufa a cikin rayuwarka, wala Allah a ce ka iya, wala Allah a yabe ka, wala Allah don neman dukiya, wala Allah don neman suna, wala Allah don neman girma, wala Allah don dai a ga kai kai akai, oho, amma dai kayi ajilata don kwaɗayin ‘yar gaugawa. Duniya ita Allah ke ce ma ajilata, wato a ciwawa a wace. To duk wanda ya tashi wani aikin alhairi amma ya kau da zuciya ta daga neman yarda Allah, Allah mai girma ɗaukaka ya ce aljanna lahu fiha, muna iya gaggauta mai boca, mu yi mai sakamako da aikin nan da ya yi a.
Cikin rayuwar duniya, amma kuma ma na sha abinda mun ka ga daman bashi ne za mu bashi. Yana yiwa ka yi aiki ba don Allah ba don ka samu miliyan. Allah ya ce in ya ga daman ₦10 za ka samu, sai ka samu. Kuma liman nuridu, har da waɗanda ba su yi don Allah ba, kowa Allah ka biya ɗin ba cikin bai yi don Allah ba, to ba kowa kuma ke samun har da ‘yar gaugawa ba, sai wanda Allah ya nufi da kuma abin da ya so ya baka. In mutuwa ta zo, summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman mazkura. In ya mutu sai mu sanya shi jahannama ce zai shiga, mazmuman, yana abin zargi, madahura, yana abin ƙara nisantawa, ana tumɓuke shi daga rahamar Allah. Wannan ya tabbata a cikin Suratul Hajj. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa minan nasi man ya'budu Allah ala maza.
ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
Yaya? Yaya? Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Cikin mutane akwai wanda zaka ga yana ƙihe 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 ƙihe, yana bautan Allah, yana zuwa, yana ƙoƙari cikin kai kawo ga al'amarin addinin Allah, amma inda matsala take, yana yi ne da wata manufa, ba yana yi saboda neman yarda Allah ba. To wanda ko ke yin ibada ba saboda neman yarda Allah ba, akwai wata siffa da ke iya fita. Wa in asabatu menene? Wa in asabahu khairun itma annabi. Har in yana yin wannan aiki sai ya samu ijaba abin da yake so, ya samu alhairi ga abin da ya don ya samu, sai kaga ya natsu, fuska ce ta yi fara'a, abin nan zuciya ce ta natsu, ya ji daɗi, saboda dama ya yi don ya samu wata buƙata kuma ya samu. Amma da rashin sa'a, wa in asabatu fitnatun in qalaba ala wajhi. Har in ya je wurin aikin Allah sai Allah ya jarrabai, don al'adan masu addini ne. In ka je Litinin ka ji daɗi, ba mamaki Talata ka sha wahala. Haka Allah yake, in ya jarraba ka yau, gobe kuma ya sake ya gaya kai, haka yake tafiya ɗaya bayan ɗaya. To in ya je sai ya samu matsala ƙarƙashin jarrabawa a cikin ɗaga kalmar Allah ko kuma al'amarin addini, sai ka ga daga ran nan ya fara zargin taimakon addinin nan da yake shi ya kawo dalilin tsiyar, taimakon addinin ga da yake shi ya kawo kaza. In qalaba ala wajhi, sai ya juya ga fuska ce, ma'ana sai ka ga alamar bacin rai a fuskar shi. Saboda me? Saboda ya tafi ya samu jarabawa daga Allah ba iri yadda yake tsammani ba. Mai irin wannan sifa, Allah ya ce hasirar duniya wal akira, ya yi hasarar duniya kuma ya yi hasarar kiyama. Allah ya kiyaye. Zalika huwal khusran mubin. Mutum ya rasa duniya ya rasa lahira, ita a hasara bayyananniya, in ji Allah. Masu kawo hikaya in sun kawo ga wannan aya, kamar irin Kitabul Kaba'ira, sukan kawo hikaya. Al'amari in malamai sun ce mai hikaya, yana iya zama sahihi, yana iya zama kuma ghaira zalik. To suna kawo hikayar ladanin Masar. Ladanin Masar ya tashi yana kiran sallah, ana bakin ciki akan halin da yake ciki. Yahudawa da Nasara duk suna damuwa akan ya dame su da kiran sallah. Kamar yanzu nan cikin garin Abuja, in ka tafi a Ice Rock, za ka iske abin nan, akwai wani gida na nan kusa ga wani masallaci, to AYA kenan. To za ka iske an buga ma, har an kai ga hawa na biyu ma, amma an buga mai for sale. Wai wani mutum ne ke zaune nan Lagos, yasa a yi mai wannan gida, yana so ya tare ya koma Lagos. Ko da ya te sai iske gidan, ya koma Abuja afwan. Ko da ya te sai iske gidan yana kusa ga masallaci, sai ya ce a sai da gidan don shi bai ƙauna hiji kiran sallah duniya da lahira. Ka gani? To shikenan, irin wa'annan su ne zaune a Masar. Ladan ya kai musu ko kaka rayuwa irin ta yau da kullum. Nan ladan ya taka matakala domin ya sai ya gabatar da kiran sallah. Ladan yana can wurin kiran sallah bisa munara, Ɗaya tsinkaye wata bayahudiya mai tsananin sha'awa da kyau, sai ya kama kallonta, ta kama kallonai, sai ya shiga siginal. Yana shiga siginal sai ta ce mai menene? Ya ce son ki ne kai. Ta ce to bari in gaya ma gaskiya, in dai zina kaka son kai da ni, ba ni zina da kai, don ka yadda da Muhammadu manzan Allah na, wallahi ban yadda da shi bane. In aure na haka son kai, ba ni aurenka. Ka yadda da Alkur'ani gaskiya na, ni ko ba ni ƙaunar Alkur'ani kuma ban yadda da Alkur'ani ba. Saboda haka in zina na ba ni da kai, in aure na ban aurenka. Shi koyan matsa, ta ce to in ka matsa zo mu je inda iyayena. Aka tashi aka je inda iyayenta, suka sake maimaita abin da ɗiyarsu ta faɗa, suna nan daram akan wannan. Sai suka ce in kana son ka aure ta sai in za ka hita musulunci. Ya ce wallahi shi yana hita musulunci inda ana ba shi ita. Saboda haka shi kenan sai suka tashi suka ce to mun yadda za mu auren maka da ita, amma da sharaɗi sai ka tattaka wata matakala wadda za a yi wanka, a yi maka wankan hita cikin addinin musulunci, ka dawo Christianity, kuma ka ƙaryata manzan Allah. Ya ƙaryata manzan Allah, ƙaryata Ƙur'ani, ya ƙaryata Ƙur'ani. To ka yadda da Annabi Isa ɗan Allah na. Ya ce daga yau shi ya yi amanna, ya yadda Annabi Isa ɗan Allah na. In ma an ce ya kira shi Allah, yana iya kira ne Allah. Shi dai idai kai ga matarka. Shi ke suka ce to mun ji kayi ridda, ka taka ka hau ka yi sanarwa don musulmi kowa hiji ga halin da ka shiga, ka dawo a ɗaura maka aure da ita. Ya tattaka ya hau wani abu sama, ya hau duro, ya ƙaryata Ƙur'ani, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata alƙiyama, ya ƙaryata ibada, ya tabbatar da Annabi Isa ɗan Allah ne. Kowa ya jiya, musulmi na ta kuka, ladan babba. Sai aka ce to ya sauko a ɗaura aure. Jiki na rawa, shi dai ya sauko a dai ɗaura mai aure da matar kai dai kai gare ta. Wurin gaugawa ya sauko, sai ya taka wani wuri ya bace, sai ya hwaɗo ga kai, wuya ne ya kalle. Kun gani, ladan bai ga Allah, ladan bai ga manzon Allah, ladan bai ga mata, ladan bai ga duniya, ladan bai ga lahira. Ya mutu ya fada jahannama. Shine khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan ita a hasarar duniya, kuma ita a hasarar lahira, kuma ita a bayyananniya hasara. Saboda haka ya ku bayin Allah, mutum ya tinkari Allah. Duk al'amarin da kake nema a duniya, bar ma Allah al'amari. In za ka yi abinka saboda neman yarda Allah, ka taimaki musulunci, ka shiga gaba ɗaya. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka yake cewa ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, ya waɗanda suka ce sun yarda su musulman ƙwarai ne. Ba a shiga musulunci ido kifi ido bado, ba a shiga musulunci ana bara ana karuwa. Bal udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya, ka ba da full time ɗinka wurin ɗaga addinin Allah. Duniya ɗin nan rayuwar banza ce. In ko ba ku yi ba kuka kiya, kada ku yi tsammanin addini na tsayawa. Shi yasa Allah ke cewa illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce kai musulmi, kun ga musuluncin nan, illa tansuruhu, in kun ki tsayawa ku taimaki musulunci. A tafsiri kana iya ganin wani ya ɗauki ha'un ɗin nan ta'udu ila Muhammad. A tafsiri kana iya ganin ha'un ta'udu ila islam aw ta'udu ila al-Qur'an. Illa tansuruhu, in kun ki ku taimaki addinin musulunci, To ku sani musulunci baya tsayawa don kun ja da baya. Faqad nasarahu Allah. Haƙiƙa Allah ya taimaki addini tun ba a yi tunanin ku zo duniya ba. Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daɗewa tun ba a tunanin a yi ku. Kamar yaya? Iz akhrajahu alladhina kafaru sani isnai, lokacin da kafiran Makka Qurayshawa suka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kore shi yana ɗayan biyu, ɗaya daga cikin biyu, ma'ana yana tare da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Izhuma fil gari, korar da aka yi musu daga Makka suka shiga garin Sur suka ɓuya na ƙanƙanin lokaci, har Qurayshawa suka zo suna neman su halaka su, ga kafafunsu ana gani, in sun rega kai tsaye za a gansu a ciki. Allah ya tsare su, bai ba da dama annan nan sun rega ba. Lokacin Sayyidina Abubakar yana kuka, sai annabi yana lallashinsa, shine iz yaqulu li sahibihi, lokacin da annabi ke ce ma abokin tahiyarsa, la tahzan Ababakar, bari kuka, bari bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu, zai taimake mu, zai tsirar da mu gaba ɗaya. A nan kafin mu zo ga wannan layi, Allah yana nuna maka wanda kai kana al'amuranka amma tare da wani makasudi. Ka sani duniya ɗan lokaci gare ta, in an tashi barinta kuma an barta har abada. A wani hadisi wanda yake bana iya tuna wazanin hadisin, ranar tashi alkiyama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam au kama qal, annabi na cewa farkon shiga jahannama mutum uku ne za a fara tusa su zuwa wuta. Na farko malami mai wa'azi, wanda zai zo ya yi wa'azi ya karantar da mutane su gane addini, amma shi a zuciyarsa yana da wata manufa wadda ba ta don Allah ba. To ranar kiyama farkon lokaci sai Allah ya kira shi, yaya ilimin da muka baka, ya kai da shi? Sai ce, ya Allah, ilimin da ka bani na karantar da mutane addinin musulunci kamar yadda ka ce a yi. Allah ya ce, eh na ji, to saboda wa kai? Sai ce, ya Allah, saboda kai ka ce a yi na yi, kenan saboda ka ni ya Ubangiji. Sai Allah ya ce masa, kazzabta kaziban, lalle kayi ƙarya kuma babban ƙarya. Kai dai kayi saboda jama'a su yabe ka, su ce kana da ilimi, su ce kana da karatu, su ce kai kaza ne, shi yasa ka yi haka. Mala'iku a buga masa inkwa a yi wutar jahannama da shi. Yana wucewa sai shi ko makarancin Alƙur'ani ya zo. Kai, ya ilimin Ƙur'ani da na baka, irin alaramomi kenan. Ya Allah, ilimin da ka bani na ilimin Ƙur'ani, na karanta Alƙur'ani gaya karatu, na kuma karantar da bayan Allah Alƙur'ani. Allah ya ce, to na ji, to saboda wa kai? Sai ce, ya Allah, na yi saboda neman yarda ka. Sai Allah ya ce, a'a, kazzabta kaziban, kai dai ka yi ƙarya kuma ƙarya kuwa. Lokacin da kake karatun nan a zuciyarka ni na san kana yi don masu ji su ji kana da zaƙin leke, su ji ka iya, ka kai gaya, kai masanin Alƙur'ani ne. In sun yabe ka, ladan yabon ya tsaya can. In ma ba su yabe ka da haka, in an yabe ka to, in ma ba a yabe ka ba, duniya ta ƙare dai kai ka sani. Ku buga masa in ku yi jahannama da shi. Waɗannan su ne nau'i uku waɗanda Allah ke sawa jahannama a farkon hisabi kuma a farkon shiga. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka yake cewa, wa ma umiru illa
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wa ma umiru, bayan Allah ba umarce su da komai ba, illa liya abudullah, sai don su bauta ma Allah shi kaɗai, mukhlisina lahuddin, su tsalkake addini don Allah, ma'ana su tace zuciyarsu ya zama don Allah suke yi, su yi kamar yadda Allah ya ce a yi bisa ga karantarwa ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani wuri ya sake cewa, ala lillahi maza?
ألا لله الدين الخالص.
Shi yasa Allah ke cewa, ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, Addini tsarkakakke mai tsafta wanda an kai da kyakkyawan manufa, wanda an kai saboda neman yarda Allah. Allah ya ce to a gaya muku ya yarda nashi ne, ya karɓa, sakamako yana wurinsa. Wani wuri kuma a suratul shu'ara'i yake cewa illa man atallaha
إلا من أتى الله بقلب سليم.
A wani wuri ce illa man atallaha bi qalbin salim. Aljanna sai mutumin da ya te a gaban Allah da zuciya salimiya, babu wani Allah a ciki, babu manufar wani a ciki, kayi saboda neman yarda Allah. Ka mutumin da ya te a gaban Allah da zuciya salimiya, babu wani Allah a ciki, babu manufar wani a ciki, kayi saboda neman yarda Allah. A hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man amala amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, ya ɗauko tunaninsa a cikin aikin addini, yana tunanin wani a zuciyarsa, don wani ya gana iya, don wani ya ga ƙoƙari na, don in samu sakamako iri kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sa kudusi wanda yake ruwaitowa daga wurin Allah ya ce saraftuhu wa shirkahu, zan ƙyale shi da wanda ya saboda ya gani. In kayi don wani ya gani, lahira ya biya ka. In kayi don wani ya ga ya san kayi, to kiyama din ya biya ka. To waɗannan su ne nau'in waɗanda suke yi, waɗanda ba saboda neman yarda Allah. Mutum ɗaya kuma a cikin jama'a in bai da manufa, wallahi rashin niyya ce na iya kawo addini gaba ɗaya na jama'a cikas. Ana iya samun tarwatsan musulmi saboda mutum guda wanda ba don Allah ya kai ba. Ana iya samun lalacewar aƙida da haɗin kai da cin nasara in akwai mutum ɗaya a cikin mujtami'an musulmi wanda manufarsa ba don Allah ba, yana da wasu gurace-gurace na banza a gabansa. Ina za mu iya gano haka? Bawan Allah, karanci suratu Ali Imran, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi mutum bakwai, a wani wuri an ce mutum 13 ne, ya ce su tsaya saman dutsen Uhud, kada wanda ya sauko daga wannan dutse sai an ba shi umarni ya sauko, kowa ya tsaya can. Annabi ya zaɓi Zubair radiyallahu anhu ya shugabantar da shi a kansu, ya ce ka je ka tsare su, ku tsaya a saman dutsen Uhud, kada wanda ya sauko ƙasa sai in an ɗaga tuta an ba ku izinin ku sauko sannan ku sauko. Suka riƙa kibau da makamai suka hau duwatsu. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka saboda yana da wani saƙo daga Allah. Mala'ika Jibril ya faɗa masa anna sun yi tanadi biyu, akwai karo na farko da za su zo su yaƙe ku, akwai karo na biyu tawaga su Abu Sufyan za su zo daga baya. Na farko za ku ci nasara a kansu, na biyu a yi ƙoƙari a sa 'yan hange da 'yan rahoto su hau saman dutse yadda suna iya ganin duk mai zuwa da mai shiga da mai fita don a samu sauƙi. Kuma in kun fara faɗa karo na biyu su yi amfani da kibau da makami daga dutse sai a rinjayi anna, musulunci ya galaba. Haka Allah ya gaya ma annabi, shi a hikimar da ma'aiki ya ce su tsaya saman dutse. Bayan suna can saman dutsen nan, a'a, sai gashi karo na farko na anna sun zo su Abu Jahal, an tarwatsa su, an ragargaza su da su Utubatu bin Rabi'a, duk an darkake su wanda ake darkakewa, an kashe na kashewa, an kama na kamawa, ana tsakiya kwasar ganima. Sai mutum guda daga cikin saman dutse wanda shi dukiya ta damai ba addini ba, sai ce musu kai, ku dibi musulmi fa ƴan uwanmu ga su can an gama yaƙi suna kwasar ganima, juwa ne ya tara kaza, juwa ne ya ɗauko kaza, wallahi in ba mu sai an haga ne mu ba wurin kwasar ganima, wurin rabawa ana iya cewa ba mun yaƙi ba. Sai shugaban su Zubairu ya ce a'a, ba dai manzon Allah ya ce mu tsaya nan ba? Suka ce eh. Ya ce mu tsaya nan, ai an san muna nan, ai rabon da Allah ya ɗiba mana baya katse mana, kuma ai Allah mai adalci ne, manzon Allah mai adalci ne sallallahu alaihi wasallam. Sai musulmi ne ce kai wani, wallahi ka cika hitina, ya za ka bari a bar mu baya? Ni wallahi in ku yadda ka ni wallahi na ta yi. Yana gangarawa sai wani ya ce wani wallahi magana ta yau gaskiya ta ha, Sai ya bi wanga ya ce maganar nan ana sauraren ta, sai ya bi. Kafin an jima sun tsiyaye sun zo wurin kwasar ganima. Ana nan duke ba a san sun sauko ba, ana kwasar ganima sai ga tawaga Abu Sufyan ta zo da makamai, ta iske musulmi duke suna shirin ganima. Ko da suka waiga sai ruwan kibau da makami. Duk inda ka ga fari ƙasa da rawani musulmi na an ka kashe. A ƙarƙashin wannan an ka kashe musulmi 70, daga cikinsu akwai Sayyidina Hamza a cikin wannan al'amari. Shi yasa da aka ƙara yaƙi daga baya, ana cikin wannan farfaganda, sai ma'aiki ya ɗaga kai ya diba a saman dutse babu kowa. Sai ana buga tsawa waɗanda a saman dutse su je, aka tura wasu suka koma kacar suka samu suka hau dutse. Suna saman dutse da kibau sai suka ga annazar sauƙi kawai da an ɗano kibiya sai ga kan annin kiw ya faɗi. Haka an ka samu ƙarshe an ka ragargaza saura, an ka kashe saura sun ka gudu. Musulmi kan sun yi rauni gaskiya, gawawwakin musulmi kuma sun yi yawa. A nan dutsen Uhud wannan karaukiya ta auku. Allah ya ba labarin gaskiyar wannan al'amari a cikin suratu Ali Imrana. Allah ya ce
إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
har yaushe Wai me kawo haka?
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Shine Allah mai girma ɗaukaka yake cewa kayan musulmai kar ku zargi Allah, domin kafin a fito yaƙin nan Allah ya faɗa ma manzo cewa za ku yi galaba. To yanzu ga irin matsalar da ta faru gare ku, an kashe sahabi 70. To kada ku zargi Allah ku ga kamar Allah bai cika alƙawali ba. Wala qad sadaqakum wallahu wa'ada, haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawalinsa. Kamar yaya? Iz tahusunahum bi iznillah, bi izni, lokacin da kuke kaririya anna karo na farko da ƙarfi na da izini na, hatta idza fashiltum, kuna nan kuna ta karya kuna ragargaza su har lokacin da kun ka samu cikin rauni. Wata nasatun fil amr, kuna jayayya cikin al'amarin ganima, an koma zamiri ga waɗanda a can saman dutse. Wa asaitu, kun ka saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya gwada muku abin da kuke so, ya gwada muku a kwaɗan duniya. Abin da yasa aka kashe mutum 70 cikin ku, anna sun ka tarwatsa ku, sun ka samu galaba a kanku, akwai dalili. Minkum man yuridud duniya, cikin ku akwai wanda duk kihi da ya kai ba don Allah ya kai ba, don duniya ya kai. Amma kuma Allah ya sani man yuridul akhirah, cikin ku akwai wanda duk wahala da ya kai neman yarda Allah ya kai, Allah ya sa da mu a ciki. To kaji nau'in waɗanda suna yin abin a nau'i na ƙarshe uku na masu yi don Allah. Kai mai yi don Allah shi ma yana cikin haɗari. Mai shi yasa Allah ke cewa wa man arada al-akhirata,
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
To kai ma da kai don Allah sai in ka kammala sharadi uku. Wa man arada al-akhirata, duk wanda ya tashi zai yi wani aiki yana nufin lahira da aikin nan, kaga kenan don Allah yi, yana son Allah shi yadda da shi lahira a biya shi aikin da yi. Saboda haka tunda yana yi don Allah, wasa alaha sa'ayaha, ji magana, wasa alaha yayi aikin don lahira kenan da ikhlasi, kuma da ya tashi aikin sai in yayi aikin sa'ayaha irin aikin lahira. Wannan irin aiki a na lahira wanda adda aya adda hadisi. Ko da ka yi aiki, aikin nan na ƙwarai na, ka yi kuma nufin lahira da aikin, in dai bai da aya bai da hadisi kuma ka yi gwagwa. Sunan wata shiya Abuja gwagwa, to ka yi gwagwa. Duk aikin da ka yi in dai bai da aya bai da hadisi, babu wata doka daga doka Allah, Islam bai sa ka ba, wallahi komi zuwan da ka yi kayi aikin banza. Wannan shi na cikin abin da ya sa bid'a ba ta da kyawu. Yana cikin abin da ke karya bid'a. Abin da ake ce ma bid'a, in ka samu wasiqatul ikhwani, Sheikh Usman bin Fodio radiyallahu anhu Yana cewa me? Wal bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunna wal ijma. Duk ibada wadda ba a ciro ta daga littafin Allah ba, ba a ciro ibada daga sunnan manzo ba, ijma'in malamai bai tabbatar ba, to wannan ibada ita ake kira bid'a. Ita kuma bid'a, ma'aiki na cewa man amala amalan laysa alaihi amruna hadha fa huwa raddun, ay mardudun ilaihi ghayra maqbulin. Duk wanda ya aikata wani aiki babu umarnin Allah ciki, babu umarnin manzon Allah ciki, an mayar masa da aiki, ba a karɓa ba, ba a biyansa. A wani ruwa yake cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kaga wani abu cikin addinin mu, haka wai kana yi don shawa, don ƙarin biɗan lada, wai don kai ai duk addini na ai yahi zaman banza sai kai, to gaba ɗaya Allah zai yi watsi da aikin kuma zai mayar maka da abinka, baya karɓa. Allah baya karɓan aiki in dai an sanya bid'a a cikin aikin, sai in kayi bisa ga abin da shari'a ta ambata a kai. Wannan shine a abin da a tilas musulmi su kiyaye a kai. Sannan na ƙarshe, wa huwa mu'min. Kaji matsala. Idan manzan Allah ya ce a yi, sai ka je ka yi. Allah ya ce a yi don Allah, sai ka yi don Allah. An ce ga wanda za ka yi, sai ka yi wanda an ka saka, ba kai bid'a ba. Wallahi Allah bai biyan ka sai ka kammala sharaɗi na ƙarshe. Sharaɗi na ƙarshe, wa huwa mu'min, ya zama mummuni ne. Ka ji matsala. Ko ka yi sallah ba a baka lada sai in kana mummuni. Ko ka yi azumi ba a baka lada sai in kana mummuni. Qur'ani ya gita wannan sharaɗi, wa huwa mu'min. Ko ka je haji ka yi aikin banza sai in kana mummuni. Ashe duk sarakunan ga na Najeriya masu yin tsahi, in sun tai haji yawo sun ka tayi, ba haji ba. Ashe duk alhazan ga masu tsahe-tsahe da mutane, masu ɗaure-ɗauren karhuna cikin da kahi cikin ɗaki da bakin waje da ɗan gatari da wani ɗan turmi da ɗan wani sawaye, don ɗaimi, don tsari akan ɓarayi ko akan wata ƙaddara. In kun ga sun tai haji sun sha iskan jirgi, yawo sun ka tayi. Sunan wani jirgi ɗan jirgin yawo, to yawo sun ka tayi. Wallahi duk ibadar da kai in ba musulmin ƙwarai kake ba, zai ba cikin sallah, sharuɗan karɓar sallah na sihatul abin nan tana da shuruɗu siha. Diba cikin shuruɗu siha na sallah, al-islam yana ciki, al-islam yana ciki.